Yanzu an fito daga ita wannan kotun domin a ci gaba da shari'ar da ake ta Malam Jabbar Nasir Kabara tare da gwamnatin jihar Kano akan tuhume-tuhumen da ake masa. Wani tuhumar da ake masa guda huɗu, halin yanzu ya amsa tuhuma, ma'ana ana kan tuhuma guda biyu, wanda kuma da ƙarshe shi lauyan sa ya roƙi kotu akan cewa a ba su wata rana domin a dawo a ci gaba kuma da jin misali kamar amsa ta uku kenan a tuhumar da ake masa. Halin yanzu za mu ji ta bakin lauyoyin da suke gaban wannan kotu, wato lauyan wanda ake tuhuma da kuma lauyoyin gwamnati. Ga za mu tattauna da shi na
Wanda
Oran yi ka jagoranta.
So I would like to know what transpired today in the court.
Okay, so today we started defense. The defendant gave evidence for himself as DW1, that is defense witness number one. And that has taken us some time from morning to the afternoon, and the court adjourned for 2 weeks. We'll come back on the 17th of March to continue with the defense. He has not yet finished.
Barista, kuna ɓangaren wato lauyoyin gwamnati, za mu so mu ji me ya faru a kotun a yau.
Yau wato an fara ba da shaida ce ta kariya. Shi wanda ake tuhuma ya fara ba da shaida shi da kansa domin ya kare kansa. Tunda aka zauna ƙarfe 9 aka fara wannan kariya har zuwa yanzu ƙarfe 2 da aka tashi, magana ce yake yi ta kare kansa. To ba a gama ba. An ɗaga zuwa mako 2, 17 ga watan 3, domin a dawo a ci gaba da wannan ba da shaida ta kariya.
An ga tun da ya fara magana daga ɓangaren ku kamar ba a yi wani abu da kuka yi suka ba, misali wanda yake nuna kamar kun miƙa wuya?
A'a, to wannan kuma dabara ce irin ta shari'a. Abin da muka gani ba lallai ne sai mun yi suka a kai ba. Za mu yi bayani ma kotu nan gaba. Abin da ya ce ɗin nan ko mun yarda da shi shaida ce ko kuma ba shaida ba ce. Ita ma kotu kuma ita take da ikon ta yanke hukuncin cewa abin da ya faɗa yana kan hanya a matsayin shaida ko kuma baya kan hanya a matsayin shaida. So ba mu kai ga wannan gabar ba, amma mu a zaman da muka yi mun ga babu buƙatar mu yi suka akan abin da ya magana.
Ba na dan kar su samu lagon ku kenan.
Eh, to ai ita shari'a ai iya ruwa ne fidda kai.
Farfesa, zargin da kuke yi masa kamar yana cewa daga cikin wannan littattafai yake ganin wannan zarge-zarge da kuke masa, me za ku ce akan wannan?
Zarge-zarge da muka kawo ba mun kasa daga cikin littattafan da yake magana a kansu ba ne. Mun yi zarge-zargen mu ne bisa doka da take jihar Kano wadda ake amfani da ita a kotunan shari'ar musulunci na Kano. A bisa wannan doka muka kawo wannan zarge-zarge.
Bayanin lauyan gwamnati kenan, a lauya da ɓangaren gwamnati, a barista Mamman Yusuf Ari San, wanda yake ba da bayani bayan fitowa daga wannan kotu. A halin yanzu kuma muna sauraron fitowar wato lauyan shi wanda ake tuhuma, a shi ma mu ji daga gare shi akan me su kuma za su faɗa akan bayan da aka fito daga ita wannan kotu.
Shi gwani. Ka gane yanzu an riga an tafi. A waje. Mu na ce yau yau. Shi na daban da ana aiki. Ina neman kai. Sun kasa gani. Ka ga inda aka zo. Ciyaman.
A zaman kotun dai, bayan an kammala jin wannan a tuhuma, shaidu da yake bara akan tuhuma ta biyu da ake masa, wato cikin tuhuma guda huɗu, a bayan kammala kotu ta ɗage wannan zama zuwa ranar 17 ga shi wannan watan domin a dawo a ci gaba da sauraron wato shaidar shi wanda ake tuhuma a ta gaban wannan kotu ta babban kotun shari'a musulunci da ke nan Ƙofar Kudu.
Su ma mu ji daga Tarin littattafan shehin malamin kenan da ake taimaka masa da su daga cikin kotu domin jerawa a mota bisa al'ada kamar yadda aka saba duk lokacin da aka yi.
Yawa, a halin yanzu ku za mu ji ta bakin kuma lauyan shi Malam Jabbar, wanda zai mana bayani akan halin da ake ciki bayan fitowa daga wannan kotu. Fare na Hausa, fare na Hausa.
Ai kai ma baka gaji ba.
Hausa, Hausa.
Za mu so mu ji cikakken suna.
Barista, cikakken suna, barista.
Sunana Abdullahi Awwal Muhammad, ana ce min AA Muhammad.
Guda cikin
To, ɗaya daga cikin
Ɗaya daga cikin lauyoyin Malam Dr. Abdul Jabbar.
To, me ya faru yau?
To alhamdulillah, dama ranar da muke nema ne. Muka buɗe defense ɗinmu.
Me kenan da Hausa?
A kariya na ainihin shi dakta. Kuma a cikin ainihin caje-cajen da ake tuhume-tuhumen da ake tuhumarsa, mun samu mun taba guda biyu. Sauran biyun kuma insha Allah, in Allah ya kai mu 17 ga watan wannan da muke ciki, insha Allah za a dawo mu karasa guda biyun da suka rage.
Yau waɗanne da wanne aka?
Duka biyun da na farko, tuhumar farko da suka ce, kasan kusan tuhume-tuhumen su duka hudun kusan abu ɗaya ne. Yawwa, ya ka bambanci kaɗan-kaɗan ne daga ciki, shi yasa kawai littayi da aka amfani da littayi guda za ta yi aiki ta sauran. So shi yasa muka taba guda biyu, sauran biyun kuma insha Allah za mu zo mu tabe su.
A lokacin da wanda kuke karewa yake ba da bayani a kotu, an ga yadda misali alkali yakan dan karkato shi ya dawo kan tuhumar da ake masa. Wannan yake nuna kamar kun fitar ga kan abin da ake tuhumar ku.
A ina ku za a fita? Ba ka gan littattafai ya kawo barkatai na nuna cewa duk wannan ababen da ake yi ba daidai ba ne. Eh, shi yasa ka ga duk littattafai kusan 20 da wani abu muka baro ga kotun yanzu akan caji guda biyu kacal. Sadda za mu zo da caji guda biyu, kila mu zo da 80 da wani abu. Aha, mu nuna cewa magana na imana ta yi mana na hadisai mana.
Duk littattafan ne?
Hadisai na cewa
Yanzu su wannan littafi guda 27 da kuka bayar, me suka kunsa misali?
A'a, ai ya faɗi ne, kariya ne ga ainihin cajin na farko da na biyu. Bari muka zo na uku da na huɗu zan faɗi. Eh, na farko da na biyu duka abin nan da aka ce ya faɗa, ya ce ban faɗa ba. Ya kawo hadisai kuma da cewa abin da aka rubuta ne a ciki littafi shi yake faɗi.
Akwai suka da
To,
da kuka ji lokacin da suka
Sake kawo wannan tambayi, ban ji ba wallahi.
Wai sukar da suka yi cewar kuna buɗe wasu littattafai kuna cewa a ciki kuka kawo hujjojin sun yi suka a kai ya
Suwa suka yi suka? Ba wanda ya suka yau. Ba suka yau. Lawan gwamnati ko? Ba suka yau. Insha Allah.
Bayanin lauyan shi Malam Jabbar kenan yake ba da bayani bayan fitowa daga kotu a kan matsayarsu akan wannan shari'a da ake gudanarwa. A halin yanzu kuma ana kusan jami'an tsaro sun yi cirko-cirko a bakin wannan kotu, ana jiran fitowar shi malamin domin shiga cikin wannan mota ta jami'an tsaro domin mai da shi can wato gidan gyaran hali.
Ainihin wanda suka gabatar a yau. Duka dai a cewar sa suna ƙoƙarin gamsar da ne cewar
Kuna iya ganin littattafan da ake ta fito da su, wato na malamin waɗanda aka yi amfani da su a gurin ba da ita wannan shaida a gaban wannan kotu, wanda ya gabatar da littattafai guda 27 wanda yake kariya da su, tare kuma da wasu wato abubuwa da ake kiransu MP wanda suke ake ɗaukan magana, duk da dai kotu bata amince an kunna ita wannan MP ba, an ce sai nan gaba za a amince a kunna su.
shi wanda suke karewa ba haka ba ne. A madadin Duniya dai a kan mita sauraro ke saurare tare da mu kai tsaye daga shafinmu na Facebook. Kuma a halin yanzu dai kaji mai sauraro ɓangaren kowanne daga ɓangaren masu ƙara da kuma waɗanda ainihin ake ƙara. A halin yanzu dai ga shi malamin nan ya fito daga cikin kotu.
Yadda ta kasance kenan daga shi lauyan Aljabaru, kuna kasancewa da mita 93.1 Arewa Rediyo, zangon FM, faɗi ra'ayinka. Wannan yadda shi Sheikh Abdul ne zai fito kuma daga kotu kenan tare da 'yan tawagarsa
Ga malamin nan dai yana shirin fitowa daga cikin wannan kotu domin tafiya da shi can gidan gyaran hali.
Dattijo.
Kun karɓi waranti?
Na kawo.
To wanda yake cikin nan. Kowa ya shigo? Wanda suke ciki. Kowa ya shiga? Zan shiga. Shikenan.
Ai ba mu san shikenan nan.
Barisa.
To, a halin yanzu an ɗauki shi malam ɗin wanda ake tuhuma akan wannan shari'a domin tafiya da shi gidan gyaran hali. Gashi nan jami'an tsaro sun sa shi a cikin mota suna kuma shirin tafiya da shi. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu na Freedom Radio na Facebook domin ci gaba da ganin irin shirye-shiryen da muke gudanarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tare da ni Aminu Abdu Baka Noma na nan Freedom Radio.